Shine ranar Idi. Daga shekarar aka canja, amma a wannan shekarar a cikin watan Zulqa'ida 9 gare shi aka yi tsayuwan Arfa, sannan kuma 10 gare shi ita ce yawmul hajjin akbar a wannan shekara. Aka ce to Sayyidina Aliyu ka ce bayan an taso, dama a ƙa'ida a al'adar Larabawa a jahiliya akwai ranakun su na haɗuwa a shekara. Akwai suqul Ukaz, akwai suqul Mijanna, akwai suqul Zulmajaz. Wannan wasu kasuwanni ne guda uku wanda ake cin su a cikin kowane shekara, suna farawa daga 1 ga watan Shawwal zuwa 10 ga watan Al-Muharram. Su ne a yanzu a musulunci ake kira su miqatu zamani. To a daidai wannan lokacin duka Larabawan duniya ana haɗuwa na kowane ɓangare, ana cin kasuwanni, kowa ya kawo kayayyakin garinsu, irin abin da babu ka zo da shi ga Makka, shi ma wani ya zo da abin da babu a garinsu Makka, ka siya ka kai na garin da babu garin ka kai, shi ma ya sai wanda babu a garinsu ya kai. To a irin wannan ranar ake wannan haɗuwa ɗin. Sannan kuma idan an tashi sukan zo su yi ɗawafi a ɗakin Allah, amma sukan yi ɗawafin ne tsirara. Kowa in ya zo ɗawafi sai ya tuba kayan da kisa tsindir aiwuwar kuwa, sai ya ɗawafi ɗakin Ka'aba bakwai, sai ya tafi kuma sai baɗi. Wanda aka zo aka yi waƙa, wanda waƙa ta zo ta ɗaya, ta biyu, wanda ya zama gwarzon shekara a waƙa, sai a rubuta waƙarsa da ruwan gwal a jikin tsumma, sai a rataya ta a jikin Ka'aba. Wannan waƙa za ta shekara a jikin Ka'aba a rataye. To ma abota wannan waƙa su ake cewa ashabul mu'allaqat. Duka ɗaliban adabi sun san wannan. Wannan waƙa sai a rataye ta. Dama akwai su Nabigatu Ja'adi ko, wato ɗan haye kafi ɗan nagada. Shi bai gaji waƙa ba, ya zo fi ɗan nagada iya waƙa, har ya zama alƙalin mawaƙa, shi ne alƙalin musabaka. Idan an zo mutaraha ta shi'iriya, shi yake tantancewa a ware. To a wannan ranar duk ake wannan abin tsakanin kwanaki 70 ɗin nan. Annabi sai ya wakilta Sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali cewa su je wannan ranar, ranar da Larabawa suke haɗuwa, a karanta wannan wasiƙa daga Allah da manzon Allah zuwa mushrikai baki ɗaya. Shikenan, bayan an yi tsayuwan Arfa, irin Arfa da suke haɗa musulmai da mushrikai da munafikai da kowane irin tarkace tana haɗawa. An yi wannan taro a ranar wato 9 ga wata, 10 ga wata, a shekara ta 9 bayan hijirar manzon Allah. To Amina, manzon Allah sai umarci na baka ka tashi Amina ka bi hema hema. Bayan an wuni a Arfa, an zo za a kwana Amina, sai aka umarci na Ali ya bi hema hema ya karanta wannan sako na Allah subhanahu wataala. Ayoyin da suka sauka lokaci ɗaya sun kai kusan ayoyi 40 na farkon sadarin sura, sai ya karanta su. Shikenan sai na Ali sai gashi ku hararo abin a ranku, gashi na kewayawa hema hema a cikin kabilun Larabawa, yana cewa wa adhanun min Allah wa rasulihi, i'lam min Allah, i'lamun min Allah wa rasulihi. Ku shaida, ku saurara, ga sanarwa. Kamar yadda ake a ƙauyuka ko me ake cewa, yayi kuwa jama'ar gari, sarki ya aiko ni. To ku tabbacin irin wannan. Sai na Abak Ali sai ke bi hema hema yana cewa wa azanun min Allah wa rasulihi ila nasi, sanarwa ce daga Allah da manzon Allah zuwa ga mutane baki ɗaya. Yaushe ake wannan sanarwa din? Yawmul hajjil akbar, a ranar hajji mafi girma, shine ranar 10 ga watan Zulqa'ida a wancan lokacin. Kuma yawmul hajjil akbar ita ce yanzu ta zama 10 ga watan Zulhajji a yanzu daga wannan shekarar. Shine aka sanar, sai na Ali ya sanar cewa manzon Allah ya ce a gaya muku alƙawarin da aka yi da ku bayan kun warware alƙawari cewa ba za ku yaƙe mu ba, ku mushrikan Makka, ba za ku haɗa kai da masu yaƙar mu su yaƙe mu ba, ba za ku gani ana yaƙar mu ba ku shigo kun taimake mu ba. To tunda haka ne, ku sani yau Allah ya aiko, ba shi ba ku, ba annabi ba ku. Wannan sanarwa gashi ana sanar da ku yawmul hajjil akbar, ranar haji mafi girma, shine ranar idin babbar sallah. Menene saƙon? Annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Ku sani daga yau Allah ya barranta kansa da mushrikai, kuma annabinsa ya barranta kansa daga ayyukan mushrikai. Wato ba Allah ba mushrikai, ba manzon Allah ba mushrikai, kowa ya kama gabansa.
Anna Allah bari'un minal mushrikeena wa rasuluhu, fa in tubtum ko sai ya ce fa in tubtum minal kufri, idan kun tuba daga aikata ayyuka irin na kafirci, fa huwa khairul lakum, amma hakan shine yafi zama alkhairi a gare ku idan kun tuba, kuka bar shirka, kuka ainihin dawo kuka bi addinin Annabi Muhammad, shikenan duka wancan ka'idojin an janye muku, kuma kun dawo mutanen manzon Allah, kuma yin hakan shine yafi zama alkhairi a gare ku. Fa in tawallaytum anil iman, idan kun juya baya ga barin yin imani da Allah da manzon Allah, fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah. Ko to ku sani cewa duk inda kuka kai kuka kawo, duk inda kuka shiga, ku din dai ba za ku iya tserewa azaban Allah ba. Min al-qatl fi dunya wan nar fi al-akhirah. Ba za ku iya kauracewa ko ku ɓoye ko ku tserewa azabar Allah tun a nan duniya ta ba da umarni ga mu'mine su yaƙe ku ba. Sannan ba za ku iya tserewa azabar Allah a gobe kiyama ba. Fa in tubtu fa huwa khairun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizillah wa bashshiril ladina kafaru bi adhabin alim. Kuma ya Rasulullah, wa bashshiril ladina kafaru wa ukhbiru alladhina kafaru, ku ba da labari ga waɗanda suka kafirce wa addinin Allah. Da me za a ba su labari? Bi azabin alim, da azaba wacce take mai raɗi, mai shiga cikin jiki da ɓargo da tsoka, wacce Allah ya tara duka fil akhirah, a gobe kiyama. Kuma ya ba da umarni a duniya a yaƙe su, a gobe kiyama kuma zai azabtar da su. Dalilin wannan ayar shine dalilin farkon samuwar ilimin nahawu. Bayan lokacin Sayyidina Abubakar, lokacin Sayyidina Umar ya wuce, lokacin Sayyidina Usman ya wuce, an zo lokacin kalifancin Sayyidina Ali dan Abi Talib. A lokacin Larabawa sun fara cuɗanya da Ajamawa, yaruka sun fara shiga cikin yare, har ya zama yaren Ajami ya fara taɓa kalmomin Alƙur'ani. Sai aka ji wani ya karanta da wa azanu min Allah wa rasulihi ila an-nasi yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen, sai karanta da wa rasuli. Da ya karanta wa rasuli, sai wani ya ji shi, sai ce, to ni dai ba malami ba ne cancan, amma dai Larabawa a sanar da ne ba sa karantawa da yadda ka karanta, amma a je wajen Amirul Mu'minin, babu Madinatul Ilm, tambaye shi ce, ya Amirul Mu'minin, ga wani ya karanta annallaha bari'un minal mushrikina wa rasuli wa rasulaka, ya abin yake? Sai ci a wa rasulu shine daidai. Wannan abin sai yasa sai na Aliyu ya ce idan ba a gyara cikin ka'idar rubutu da karantawa ba, nan gaba Alƙur'ani in ya shiga hannun Ajamawa, to wasali sai yadda aka yi. Shi ne sai na Ali ya nemi ɗaya daga cikin almajiransa, ana ce da shi Abul Aswad Du'ali. Aka ce to a sa ƙa'ida, a yi fa'il, a yi maf'ul, mun gane ko, a ware masdar, a ware jar, a ware majrur, duka wannan abubuwa wanda ka'idar nahawu take kula da su, a zo a yi masu alamomin da za a dinga gane su. A lokacin abin da aka fara yi kan lamun ɗin, sai aka zo aka yi wani abu mai kama da wau akan wannan lamun ɗin. To duk inda wannan ka'idar take wanda za ta iya ba da ka'idar nahawiya, idan wajen lamun ne rufuwa ne, sai a wani abu akai mai kama da wawu. Idan ka'idar fataha ce ake tsoron batawa, sai a zo a yi ja sama akan wannan kalmar. Idan kisra ce, sai a yi wani alama, har zuwa lokacin da Hajjaj bin Yusuf Saqafi suka tattaro, suka yi wasali, suka ainihin sa shakali da dige-dige da wasu abubuwa, tunda da a wancan lokacin babu dugon ba ta duka babu. To daga wannan lokacin sai aka aje ka'idar ilimin nahawu da umarni na Sayyidina Ali ƙarƙashin kulawar Abul Aswad Duwali. To shine ilimin nahawu wanda a yanzu ya kai wani matakin da idan malami yana magana babu nahawu, ɗaliban li'irabi suna cewa kamar mutum ne a yi miya babu gishiri, za a ji ba daɗi ko? Idan mutum yana magana da Larabci babu ilimin nahawu, haka ɗalibai suke ganin sa tsirara. Sai abin da wani malamin mu yake faɗa na cewa idan mutum yana karatu ba nahawu, ya ce wai kamar sunkuyawar mai goyo babu zani.
Ga abin ba kyan gani ko? To saboda haka ilimin nawa yana da kyau, musamman ga ɗaliban ilimi. Idan ka san maka masa shi kenan zai ɗan taimake ka insha Allah. Wannan aya sai na Abu Ali ya karanta ta, kuma haka suka gama kwanakinsu. Shi sai na Ali yana karanta wannan ayoyi yana shelantawa, shi kuma sai na Abubakar ya zama shine shugaban tafiya. Har in an zo sallah, Abubakar shi yake jan sallah, Aliyu shi ma mu ne. Har suka gama kwanakinsu kuma suka dawo. Da Allah ya kai mu shekara mai zuwa, sai manzo Allah ya ce shekara ta 10 bayan hijira, sai tafi je ya haji da kansa, ita ce hajjatul wada. Sai aka canja wa hajji rana, aka mai ita ranar 9 ga watan Zulhajji za a yi Arfa, 10 ga watan Zulhajji za a yi yanka, a yi jifa da sauransu ne, kamar yadda ka'ida aikin hajji yake. Sai aka canja mata rana, ita ce har yanzu ila yawmil qiyamah. Fa in tubtum huwa khairul lakum wa in tawallaytum fa'lamu annahu ghayru mu'jizillah wa bashshir alladhina kafaru bi adhabin alim illa alladhina ahadtum.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين. Wannan bara'a ce daga Allah da manzon Allah zuwa ga mutane baki ɗaya waɗanda suke mushrikai. Amma illal ladina ahadtum minal mushriki, banda waɗanda ku ƙulla alƙawari tsakaninku da su daga cikin mushrikai. Su wannan bara'ar ba ta fara aiki bayan wata 4 ba, saboda adalcin musulunci. Akwai wanda an zo an yi sulhu da su a tebur, tsakaninmu da ku za mu shekara kaza babu yaƙi, tsakaninmu da ku idan mun ga ana yaƙar ku za mu taya ku, tsakaninmu da ku idan an yaƙe ku za mu ba ku kariya, ba za ku yaƙe mu ba, za mu yaƙe ku ba. Aka yi wannan sulhu tsakanin mushrikai da mu'mini. To duk wanda suke da wani alƙawari kullalle tsakanin musulmai da su, to wannan bara'ar ba za ta ƙare bayan wata 4 a kansa ba, sai kwanakinsu ya cika. Shine sai Allah ya ce wannan bara'a ta fara aiki zuwa ƙarshen watan al-Muharram. Illal ladina ahadtum min al-mushriki, sai dai waɗanda kuka yi alƙawari da su daga cikin mushrikai. Na'am.
ثم لم ينقص.
Amma da sharaɗi sun malam yanqusukum shay'an, idan har da sharaɗin ba su tauye maku wani abu na alƙawari ba, ba su warware alƙawari ba, walam yuzahiru alaikum ahadan, kuma ba su taimaki wani ɗaya a kanku ba, ba su warware alƙawarin yaƙi tsakanin ku da su ba, sannan kuma ba su haɗa kai da wani an yaƙe ku ba, sannan ba su shirya yaƙi don su yaƙar ku ba, sun nemo taimakon wasu dauloli don su zo su yaƙe ku. Su malamai ku su ku shayan walam yuzahiru alaikum ahadan, in dai ba su warware ba kuma sun cika wannan ƙa'idan, to fa atimu ilayhim ahadahum ila muddatihim, ku cika masu alƙawarran su zuwa muddar kwanakin da aka yi da su. Da gaskiya akwai mushrikan Makka, an yi alƙawari babu yaƙi babu cutarwa tsakaninku da su tsawon shekara 3 da wata 9. An ci shekara 3, abin da ya masu saura watanni 9. To kaga wannan wata 9 za su cika su, za su yi wata 4, sannan kuma za su ƙara wata 5, ya zama wata 9. Daga ranar sai fa kuzuhum waqtuluhum za ta fara aiki a kansu. Amma waɗanda su kuma an ba su notice saura wata 2 ya ƙare, wasu saura wata 3 ya ƙare, wasu saura wata 1 ya ƙare, su ma a nan gwamnatin musulunci ta ƙara masu wata 4. In saura wata 2 alƙawarin kai ƙare, an ƙara ma bonus ɗin wata 2, ya zama wata 4, za ka cika zuwa wannan watanni 4. In sauran wata 1 ne, an ƙara ma wata 3, za ka cika zuwa wata 4. Shi ne ilal ladina atu min al-mushrikeen summa lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fatimu ilayhim ahadahum ila muddatihim, ku cika musu alƙawarin su zuwa kwanakin da aka yi alƙawari da su.
Na inna Allah yuhibbul muttaqin, lalle Allah yana son waɗanda suke jin tsoron Allah bi tamamil ahdi, da cika alƙawari cikin duk abin da aka kulla da su. Na'am.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم. إن الله غفور رحيم.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وحصروهم واقعدوا لهم كل مرصاد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. Daga wannan kwanakin watanni 4 wanda musulmai Allah ya ba su umarnin cewa alkawari ya ƙare tsakaninsu da mushrikai, idan wannan kwanaki huɗu, watanni, kwanakin watanni 4 sun ƙare, to daga ranar alkawari ya ƙare. Shine fa'idan salakal ashhurul hurum, ay fa'ida kharaja ashhurul hurum. Idan watanni hudun nan masu alfarma suka fita daga ƙarshen watan al-muharram, ranar 1 ga watan safar, ranar 1 ga watan safar notice yake karewa. Za a ga yanzu a zamanance ko masu gidan haya an ce wai a dokanci wata 3 suke ba da notice ko? To musulunci shi wata 4 ma yake bayar, ya ba da notice na wata 4. Idan watanni 4 suka kare daga ranar da wannan wasiƙa ta sauka, to daga ranar faqtulul mushrikina, ku mu'minai ku yaƙi mushrikai duk inda suke, ku yaƙe su saboda su ne suka fara warware alƙawari. Haisu wajadtumuhum, a duk inda kuka gansu, fa khuzuhu, ku kama su, wasuruhum, ku tsare su, waq'udu lahum kull marsad, ku tsaya musu, ku zauna, ku zaune musu a kowace madakata. A duk inda za su samu kafar da za su shigo su yi walwala, ku zauna ku yi dakon su a dukkan wata madakata. Daga ranar, idan muka kalli wannan ayar, idan ba a mata fassara ba suke kunshe da ma'anar da annabi ya fassara ba, irin fassarar da wasu ke mata ita take zuga samari su fara ta'addanci. Idan ka ji musulunci ya yi kira cewa a yaƙi, idan ka ji musulunci ya kira ce a kama su, ba kai da ni yake ba wannan umarnin ba, yana ba wa gwamnatin musulunci umarni ne. Sannan kuma umarnin da ya ba wa gwamnatin musulunci ba cewa ya ta je ta yaƙi al'ummar kafirci ba, ta yaƙi shugabannin kafirci. Mun gane? Ba kawai cewa kai ɗauki sanda je ka tare da kaga wanda ba musulmi ba ka daka ba, haka aka ce. Ba ce aka ɗauki makami da kaga wanda ya saba maka a fahimta ka kashe ba, haka ake nufi ba. Ina gwamnatin musulunci take? Gata shugaban musulunci, akwai gwamnatin kafirci a can, ita ma mai zaman kanta. To akwai sharuɗa da musulunci ya tsara. Mun ga sharuɗa tun je muke ambatan sharuɗa ko? An gindaya dukkan wannan sharuɗa na alƙawari. Wancan gwamnatin ta kafirci ta warware. To gwamnatin musulunci ita take da ikon alhakin jagorantar kwamandodin musulunci a je a yaƙi gwamnatin kafirci, da sharaɗi sai an aika masu wasiƙa. Ya tura cewa za a yaƙe ku, ku shirya. Mun gane ko? Za a yaƙe ku, ku zauna cikin shiri daga ranar kaza ga watan kaza. Gwamnatin musulunci ƙarƙashin jagorancin manzon Allah, bayan shi gwamnatin musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Abubakar, bayan shi gwamnatin musulunci ƙarƙashin jagorancin Usman, bayan shi ƙarƙashin jagorancin Sayyidina Ali, zuwa ga gwamnatin kafirci. To har yau har gobe wannan ka'ida tana nan. Gama garin mutane takadarai ba su da ikon su ɗau makami su ce sun tafi yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Sai dai gwamnatin musulunci in akwai ta, ita take da iko ta shirya kwamandoji Don a je a yaƙi gwamnatin kafirci, tare da cewa gwamnatin kafirci ita ma akwai sharuɗan da aka ɗora mata na yaƙi, sharuɗan yaƙi ta cika ko kuma ta karya wannan sharuɗa ɗin, sai a sanar da su rana kaza ga watan kaza, ku shirya, za mu zo mu yaƙi da ku, ku shirya, ba za a mame ku ba. Mun gane ko? Shine Allah ya ce a sanar da su cewa gwamnatin musulunci ƙarƙashin jagorancin manzon Allah ta ce bayan watanni 4 sun ƙare na notice ɗin da aka baku, to daga ranar Allah ya umarci mu'mine faqtulul mushrikina, ku yaƙi mushrikai ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haisu wajadtumuhum, a duk inda kuka same su, fakuzuhum wasuruhum, ku kama su duk inda kuka gansu a matsayin mai ribatattun yaƙi, a ɗora masu fansa, ‘yan uwansu su fanshe su. Fakuzuhum wasuruhum waq'udu lahum kull marsad, kuma ku tsaya ku yi dakon su a kowace madakata, hanyoyin garuruwanku, hanyoyin kasuwanninku. An haramta masu zuwa Arfa, an haramta masu zuwa aikin haji, an haramta masu ɗawafi. Daga wannan shekarar kasu ƙara zuwa harami, haramun ne a gaba shirki a harami ila yawmil qiyamati daga wannan shekarar. To a nan malamai suka ce ƙarƙashin wannan ayar a nan aka samu ilimin ƙirƙirar jami'an tsaro. Idan ka duba a fannin jami'an tsaro, wannan ayar ta kawo migration. Ƙarƙashin wannan ayar ta yi bayani akan custom. Ƙarƙashin wannan ayar akwai bayani akan police. Ƙarƙashin wannan ayar akwai bayani akan sojoji. Duka wannan ayar ita kaɗai. Fakhuzuhum aikin ɗan sanda ne, shi ne mai kamowa. Mun gane ko? Fakhuzuhum sai ne wahsuruhum, wannan kuma aikin gidan yari, gandroba. Fakhuzuhum wahsuruhum aikin gandroba kenan. Waq'udu lahum kull marsad, nan kuma custom ne da migration, su tsare iyakokin ƙasa. Shi custom ya duba kayan da ka taho da shi, a ciki akwai abin da ka riƙo wanda zai cutar da gari da 'yan gari ko da ƙasa da 'yan ƙasa, iya kaya yake dubawa. Migration kuma ya caje kai, gane kai ɗan ƙasar ne ko bako ne. Mun gane ko? Kaga a ƙarƙashin ayar an samu ɗan sanda, an samu mai ganduroba, an samu custom, an samu mai migration. Faqtulul mushrik shi kuma nan sojoji, idan an yanke hukunci sai a miƙa soja sai ya harbe. Mun gane ko? To ƙarƙashin wannan aya duka aka cire wannan tsari na jami'an tsaro. Magabata sun yi wallafe-wallafe a musulunce. A Sheikh Usman bin Fodi ya wallafa wani littafi wanda tsarin tsaro na ƙasa wanda gwamnatin Ingila take amfani da shi a yau, wallafar Sheikh Usman Dan Fodi wani shi suka sata bayan sun ci ƙasar mu da yaƙi, suka ɗauki fasahar kuma suka kai ta garinsu, suka mai da ita da turanci, suka dawo mana da ita ake karanta ta da yaren turanci, sai aka ɗauka fasahar bature ce. Malamin da yake ba da wannan kisa ya ambaci sunan littafin, namanta littafin, amma Sheikh Usman Dan Fodiyo ne wallafa shi. Bayan sun shigo suka sace littafin da suka ga tsarin littafin a ciki ya kawo tsarin sojoji da custom, migration, 'yan sanda, gando, dukkan wani mai kaki. Ba mu san dai 'yan kakin nan na zamani ba, jan wuya wanda daga baya aka ƙirƙiro su, sai mu haɗa su da 'yan sanda kawai. Gane ko? Da 'yan yoro da sai mu san su da 'yan banga, su 'yan sa kai sunan su. To an ce da suka tafi da shi Ingila, laburarin da suka aje wannan littafin, in kai baka fata ne ma ba a bari ka shiga, saboda kar ka ɗauko ilimin da yake cikin littafin. Ce ta aka yi aka same shi? Wani balarabe ne ɗan ƙasar Misra, tun da shi fari ne, idan ya je ana barin sai ya shiga labirarin ya yi nazari. Yana da dubawa sai ga fa'idar take cikin wannan littafin, sai ya zama ya ƙara yawan lokutan ziyararsa zuwa wannan labirarin. Idan ya je, dama in ka shiga labirarin za a caje ka, baka je da takarda ka ko wani abu ba, baka ɗauko wani abu ba. To shi idan ya je yau sai ya zauna sai ya haddace falle falle.
Idan ya dawo gida sai ya rubuta abin da ya haddato. A haka ya ɗauko littafin a ƙwaƙwalwarsa saboda ya ayo musulunci aiki. Kai kana nan kana haddace sunan yan bol. A haka ya ɗauko wa duniyar musulunci wannan littafin. To a cikin wannan littafin akwai dukkanin tsarin tsaro a ciki, tun daga abubuwan nan da muka lissafa iya ƙarƙashin wannan ayar. Yanzu ka kai sharhinta, za ta bayyana maka dukkanin jami'an tsaro baki ɗaya da muka karanta yanzu. Wala Allah wani ku bai gano ba, amma da muka filla filla da shi kowa ya gane akwai. Kuma kowa sai da ya ga ɗan sanda a ayan nan, kowa sai da ya ga migration, custom, gandroba, duk a cikin ayar, kuma duk kuna karantawa. To haka ilimi yake. Idan watanni masu alfarma sun zo, daga ranar 'yan sandan ku su fara aiki, migration su shirya, custom su shirya, su tsare ƙasa, soja ya zauna cikin shiri, in an yanke hukunci zai harbe shi ne. Amma fa in tabu wa qamu salata, idan suka tuba min al-kufri wa qamu salata, suka tsaye da sallah, fa khallu sabilahum, to ku ƙyale su, sun zama yan uwanku kamar yadda ayar gaba za ta bayyana. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai rahma ne. Na'am.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Na'am.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مامنا ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. الله أنا ينا فدا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وإن أحد من المشركين استجارك، idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi aminci daga gare ka, ya shiga halin tsoro, yana tsoron a kashe shi ko wasu al'umma za su yaƙe shi. Me yake faruwa ne? Ko yana shakka cikin wata al'umma za ta yaƙe shi, to fa'ajirhu, ka amintar da shi, wato ka bashi tsaro, ka bashi kariya, hatta yasma kalam Allah, ya zauna tare da kai cikin aminci har sai ya ji zancen Allah. Idan ya ji zancen Allah, summa ablighu mamana, sai ka isar da shi zuwa ga inda zai samu aminci, shine garinsa, wato daru qaumihi. Wannan ayar abin da take nufi, tana bayyana da uzuri ne ga mutumin da bai ji saƙon Allah ba, bai taɓa jin cewa akwai Alƙur'ani ba, bai san akwai annabi ba, bai san akwai musulunci ba, sai zo ya raɓe ku. To a lokacin da ya raɓe ku, a wannan lokacin baya buƙatar ku yaƙe shi ko ku cutar da shi ko kuma ku tsangwame shi. Me yake buƙata a lokacin? Ku zaunar da shi ku dinga karanta masa Ƙur'ani, ku zaunar da shi ku dinga karanta masa saƙon Allah. Shine wa in ahadun minal mushrikina sajarak, idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi amintuwa daga gare ka, wasu ƙoƙarin ya ƙasa ko kashe shi, to sai ya zo wajen manzo Allah neman kariya, fa ajiru, ka bashi kariya, ka zaunar da shi tare da kai hatta yasma kalam Allah, ai alquran, har sai ya ji saƙon Allah na alqur'ani. Summa ablighu mamana, sannan idan ya tuba ya musulunta da jin saƙon Allah, shi ke dan musulmi ne ɗan uwanka kamar kowa. Idan ma kuma bai musulunta ba, ablighu mamana, sai ka isar da shi zuwa ga inda zai samu aminta, shine wato daru qaumihi, garin ruwan mutanensa. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun, waɗannan su ne saboda su ne mutanen da ba su da sani. Sa dama malamai suka yaji ka'ida cewa wane ne al-mukallaf? Al-mukallaf shine mutumin da ya hada sifofi guda uku. Suka ce al-balighul aqil alladhi balagathu da'watul islamiyya, mutumin da yake balagagge kuma al-aqil mai hankali wanda kiran musulunci ya iso zuwa gare shi. Kaga wannan wanda aka ce summa ablighi mamana, da farko ai kiran musulunci bai zo mar ba, amma yanzu fa ajirhu wa ta yasma kalam Allah, ka bashi aminci, ka zo da shi tare da kai har ya ji zancen Allah. To daga ranar kuma ablighu mamana, in ya musulunta ma uhu, in ba bai musulunta ba, ka isar da shi zuwa ga inda zai amintu, shine garin mutanensa. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun, saboda waɗannan mutane ne wanda ba su san kai annabin Allah ba ne, amma idan sun ji alqur'ani wal Allah su sani su gane kai annabin Allah ne. Na'am.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم. إن الله يحب المتقين.
كيف يكون للمشركين أهد عند الله وعند رسوله إلا الذين آهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. كيف يكون للمشركين؟ بمعنى لا يكون للمشركين أحد. Sauran wani alkawari ba zai saura ga mushrikai ba inda Allah, a wajen Allah, tunda su suka zo suka ci amanar muminai. An kulla alaka ta alkawari tsakanin annabi da mushrikan Makka cewa ba za ku yaƙe mu ba, ba za mu yaƙe ku ba. Idan mun ji labarin za a yaƙe ku, za mu zo mu taimake ku. Dalilin da yasa Allah ya fusata ya aiko wannan wasiƙar ta bara'a kenan. Suna ji suna gani, mushrikan Makka suna kallo, wato Khuza'a ta zo da ta haɗa kai da Banu Bakrin, suka zo suka shirya yaƙi za su yaƙi musulmai. Mutanen Makka kuma suna kallo, ba su taimaki musulmai a kansu ba, tare cewa akwai alƙawarin taimakekeniya na sulhu tsakaninsu. Tunda kun warware alƙawari, to shikenan, daga yau babu sauran wani alƙawari tsakaninku da Ubangiji. Kai bai kunu lil mushrikina ahadun inda Allah, ta yala ai wani alƙawari ya saura a wajen Allah ga mushrikai, wa inda rasulihi, ta yala ai wani alƙawari zai ragu a wajen manzon Allah tare da mushrikai? Alƙawari ya riga ya rushe, babu saura. Illa alladhina ahadtum inda al-masjid al-haram, abinda ya saura na alƙawari shine sai dai abinda ya mana saura na waɗanda kuka yi alƙawari da su inda al-masjid al-haram, a masallaci mai alfarma, ranar Hudaybiyya kenan. Ranar shekara tana hijira tana da shekara 6, annabi an yi sulhul Hudaybiyya da su cewa tsakaninmu da ku babu yaƙi har tsawon shekara 3 da wata 9. To ba za a yaƙe ku ba ko ba za a warware wannan alƙawari ba har sai sauran watanni 9 da suka yi muku da saura sun cika, sannan a fara yaƙi tsakaninmu da ku. Da kuma waɗancan wanda aka istisna'in su a baya, wanda aka ce lalazina ahadtum minal mushrikin, da kuma waɗannan kai bai kudu lil mushrikin ahadun inda Allah wa inda rasuli illa alladhina ahadtum inda al masjid al haram, to wanda kuma kuka yi alƙawari da su a nan masallaci mai alfarma inda aka kulla wannan alƙawari, shine ɗakin Allah. An yi alƙawari da mutanen Makka cewa ba yaƙi. Famastaqamu lakum, da sharadi matuƙar sun tsaya tare da ku akan wannan alƙawarin, fastaqimu lahum, kuma ku tsaya tare da su wajen kiyaye wannan alƙawari din. Amma idan sun warware alƙawari, to shikenan, su ma sun shiga cikin wancan sahun. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, matuƙar sun tsaya akan alƙawarin da kuke da su, kuma ku tsaya akan alƙawarin da kuke da su. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah yana son yuhibbul muttaqin. Allah yana son waɗanda suke jin tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. كيف وإن يظهروا عليكم, ya kuke gani, ta yaya idan su ne suka samu nasara a kanku, ko kuma idan suka nemi taimakon wasu a kanku, suka samu nasara a kanku, ya zama su ne suke da rinjaye. A nan gwamnatin musulunci ta yi ƙarfi, ta samu fawa. A wancan zamanin duk duniya babu wata gwamnati mai ƙarfin gwamnatin manzon Allah. Ga fawa ga adalci. Bayan fawa ta cika kuma aka yi wa dukkan abokan gaba adalci. Sai Allah yake cewa, to ya kuke gani idan su ne suka samu fawa irin taku a yau, irin fawar da annabi da musulmai suke da sahabbai suke da ita, ya kuke gani idan su ne mushrikancan suke da wannan fawa din? To la yarqubu fikum illan wala dhimma, ba za su iya kiyayewa, ba za su iya kiyaye wato zumunta da take tsakaninku da su ba, wala dhimma, ba za su iya kiyaye alƙawarin da ke tsakaninku da su ba.
Diyan da kuke da mushriki makiyin Allah, ko da jini ɗaya kuke da shi, matuƙar kai musulmi ne, ba zai iya kiyaye wannan ainihin illan ba, zumuntar da take tsakaninku, ba zai kuma iya kiyaye zimma da take tsakaninku ta alƙawarra ba. Kamar yadda kai musulmi za ka iya kiyaye masa zumunta, za ka iya kiyaye haƙƙi na alƙawari tsakanin kai da su. Idan ka duba gashi annabi ya kiyaye alƙawari, daga yau alaƙa ta yanke tsakanina da ku, amma duk wanda ya san muna da rubutaccen alƙawari, shi alƙawarin yana nan ba a yanke shi ba. Duk wanda ya san muna da alaƙa ta zumunta, zumunta tana nan ba a rushe ta ba. Sai Allah ya ce to ya kuke gani idan su ne suka samu nasara a kanku? To la yarqubu fikum illan, ba za su iya kiyaye muku zumunta ba, wala zimmatan, kuma ba za su iya kiyaye muku alƙawari ba. A yanzu a halin da suke ciki, kar ku yarda da su. Yurdunakum bi afwahihim, suna ƙoƙarin yardar da ku da zantukan bakin su ne, saboda sun ga kuna da fawa, da su ne da fawa ƙoƙarin karya ku za su yi. Ku duba ko yanzu abin da Isra'ila da Amerika suke yi wa mutane na rashin adalci, saboda mai power da suke da ita. Kana ga da wato Jaziratul Arab kansu a dunkule yake waje ɗaya, suna da wannan power, Amerika tsugunna za ta tafi su. Amerika suna da fawa, sai an je an yi sulhu tsakaninsu da Falastinu da mutanen Gaza da ina ne. Ana cikin sulhu ba sai ga sun ce sun warware sulhun tsakai da wuta da kansu. To musulunci ya ba da shaida cewa dama ba su da alkawari, ba sa kiyaye zumunta, ba sa kiyaye alkawari. Kawai dai yurdunakum bi afwahihim, suna ƙoƙarin yadda da ku da ƙarairayin bakunan su. Kullum sai ga an ce Donald Trump ya ce kaza, Netanyahu ya ce kaza, abin da ya faɗa da bakinsa daban, abin da kuma yake cikin zuciyarsu daban. Tun a da Qur'ani ya faɗa, yurdunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum, ko ai wa taba qulubuhum alwafa'a, suna yadda da ku da zantukan bakinsu, amma zuciyar ta jima da warware alkawarin da aka yi. Kuma har yau har gobe shine yake faruwa. Kana bin gidan radio da talabijin da sauransu, suka ce gwamnatin Amerika ta ce sun kulla alkawarin tsagaita wuta da su da 'yan Falastinu na tsawon wata kaza, don su yarda da duniya da bakinsu. Amma ta ƙasa ƙasa wallahi ba su daina yaƙa su ba, ba su daina kashe mata da ƙananan yara ba, ba su daina jefa masu ba mai ba, ba su daina cutar da su ba, ba su hana, ba su kuma janye dokokin da suka sa wa gidajen talabijin na duniya kan a haska ba. Banda jaziratul wato banda gidan Aljazira, banda gidan talabijin na Aljazira, babu wani gidan talabijin da ya isa ya nuna barnar da ake wa Falastinu. Da kayan nuna za a yi banning ɗin wannan tashar taka. Ba ku isa ba. Yau ka ɗauka buɗe account a TikTok ko a WhatsApp ko a Facebook, ka dinga ɗauko abubuwan da Isra'ila take wa Falastinawa, idan kana post ɗinsa za su yi banning ɗin account ɗin. An riga an saita dukan wata kafafen sadarwa a hana duniya ganin ɓarnar da Isra'ila take yi. Amma a baka za su fito su yarda da duniya da zantukan ƙarya, a cikin zuciyarsu kuma sun jima da warware alƙawari. Shine Allah ya tona asirinsu tun shekara 4000 da wani abu wa 1400 da wani abu. Yardunakum bi afwahihim wa taba qulubuhum wa aktsaruhum fasiqun. Allah ce da yawan su fasikai ne, ba mutanen kirki ba ne.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله ذلك إنهم ساء ما كانوا يعملون. هكذا ga ɗabi'a su in ji Alƙur'ani. Ishtaru bi ayati llahi thamanan qalila, suna sayan ayoyin Allah da ɗan kuɗi ɗan kaɗan wanda bai taka kara ya karya ba. Shine a fake da zantukan Allah, shine Alƙur'ani da saƙon da Allah ya zo da shi, domin me nufin su abin duniya. Ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalilan fasaddu an sabili, kuma suna masu toshe, sai suka ga sun toshe gaba da bin tafarkin Allah. Suna buƙatar abin duniya, kuma ƙarƙashin haka suna hana abi Allah ɗin. Fasaddu an sabili, suna toshewa gaba da bin tafarkin Ubangiji. Sai Allah ce innahum sa'a ma kanu ya'malun. Kai mushrikai da yan gargajiya, Abinda suke aikatawa ya munana. Sa'a ma kanu ya'malun, abinda suke so kasance suna aikata sa'a yayi muni. Na'am.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
La yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimmatan wa ulaika humul mu'tadun. Halin mushrikai da yan gargajiya har yau har gobe, wato wannan sura take bayyana mana. Dama isa ka ambace ta da suna Suratul Tauba, kuma ana ce mata ita Suratul Wadiha, tana bayyana da komai fili. To la yarqubuna fi mu'minin, ɗabi'ar mushrikai da Yahudawa ba sa kiyayewa cikin haƙƙin mu'minai illan wala dhimma, ba sa kiyaye haƙƙin zumunta ko haƙƙi na alƙawari cikin sha'anin mu'minai. La yarqubuna fi mu'minin illan wala dhimmatan wa ulaika humul mu'tadun. Yace wa'ancan mutanen su ne haƙiƙanin waɗanda ake kira da 'yan ta'adda. Sai suka ɗauki sunan suka leƙa wa musulunci, amma Alƙur'ani su ya kira 'yan ta'adda. Wa ulaika humul mu'tadun, su da 'yan ta'adda masu ƙetare iyaka wajen cin zali. Yanzu Isra'ila ita ce take da ikon wai ta rubuta an sa ƙungiya kaza cikin ƙungiyar ta'addanci, an sa ƙasa kaza ita ma ƙasa ce ta 'yan ta'adda. Kuma abinda ƙasashen duniyar musulunci suke baki ɗaya idan aka haɗa bai kai ɓarnar Isra'ila ta wuni ɗaya ba. Amma har yanzu ita Isra'ila ba ta da layin 'yan ta'adda a wajensu. To amma Ƙur'ani ya ce da su qaumu ulaika huwal mu'tadun, su da 'yan ta'adda. Saboda haka Isra'ila da Amerika da masu aiki irin nasu su ne hakikanin 'yan ta'adda. Wa ulaika huwal mu'tadun. Na'am, ba za ku ji adalcin musulunci.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Na'am.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. Duk barnar da mushrikai suka yi wa musulmai da ta'addancin da suke wa addinin musulunci da musulmai, Allah sai ya ce fa in tabu wa qamu salata, ko idan suka tuba suka ce Allah mun tuba ba za mu sake ba, wa qamu sala suka zo suka tsaye da sallah tare da mu'minai, fa ikhwanukum fid din, daga ranar ƴan uwanku ne a cikin musulunci. Duk barnar da ta'addancin da Amerika da Isra'ila suke wa duniyar musulunci a yau, yau da Netanyahu da Donald Trump za su musulunta, ƴan uwanmu ne a musulunci, ba bambanci. Duk barnar da suka yi sun ci banza. Allah ya ce na yafe musu. Fa in tabu wa qamu sala, idan suka tuba suka zo suka yi sallah, wa atawu zakata suka ba da zakka, Allah ce a faɗa wa ku muminai, fa ikwanukum fi din, daga wannan ranan sun zama ƴan uwanku a cikin musulunci. Wa nufassilu layati liqaumin ya'lamun. Allah ce duka wannan abin da muke ba da labarin sa muke yin sa filla filla, ay nufassilu ayat, muna rarrabewa, muna tafsilin ayoyinmu ne, liqaumin ya'lamun, ga mutanen da suke masu wani liqaumin ya'lamun ko ga mutanen da suke da sani cikin girman Allah. Na'am.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر.
Na'am.
فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد أهدهم وطعنوا في دينكم وقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. Allah ce duk wa'ancan da aka yi alƙawarra da su daga cikin mushrikai, in naqsu aymanahum min ba'di ahadihim, idan suka warware imaninsu ko suka warware, wato wa naqsu aymanahum ko in suka warware alƙawarransu, min ba'di ahadihim, bayan alƙawaran da aka ɗauka tare da su, wa ta'anu fi dinikum, suka zo suna sukan ku a cikin addinin ku, suna cewa musulmai 'yan ta'adda, suna zagin ku, suna aibata ku, suna cutar da addinin ku, suna cutar da mutanen ku, shine naqsu aymanahum, sun warware alƙawarin da aka yi da su.
Min ba'di ahadihim, bayan alƙawarin da aka kulla tare da su. Wa banu fi dinikum, kuma suka zo suna suka cikin addininku, suna ambaton ku da sunayen banza da laƙubba na banza. Wa faqatilu a'immatal kufr, to a wannan ranar kuma ku yaƙi jama'ar kafirci. To dama jiya mun faɗa cikin asbabun nuzul na wannan aya akwai at-tahrid alal qital, horarwa da zaburar da mu'mine akan yaƙi. Amma har kullum muna so a gane cewa ba a yin yaƙi a musulunci sai ƙarƙashin jagorancin gwamnatin musulunci. In ga mun yaƙi mu yanzu musulmai, sarakunan mu ne suka zara takobi suka ce ku zo mu tafi. Kalifofin Shehu Usmanu ɗin nan, ko yanzu Dan Fodiyon suke wakilta ko Amerika, ba mu sani ba. Ba a yaƙi, talaka ba a yaƙi. An ce wai kowa yaƙi sarki ya taya. Ko masu karin magana ma suna cewa wai ina ranar yaƙin talaka sarki ya ji tsoro. Eh, sarki ya tsorata, kai ka ɗau takobi. Yau ka zara takobi, sarkin garin ku ne zai sa aka muka ya ce to shi bai ɗauka ba, kai wace ka ɗauka. Saboda haka sai dai a jira in an samu gwamnatin musulunci, shi kenan sai ta ba musulmai wato dukkan abin da suke nema, sai a je a yaƙi. Kamar Iran, suna da gwamnati ta musulunci, suna yaƙi ƙarƙashin jagoranci na shugabanci. Ko? To kaga ni ban san wata ƙasar ba bayan su wanda suke da gwamnatin musulunci, wanda suke yaƙi gwamnati ƙarƙashin musulunci. Mu kuma muna nan mun fake a bayan laruri. In Allah ya ce dan me ba mu yaƙi ba, mu ce sarakunan mu ne. Su ma in ce dan me ba su yaƙi ba, sai shugabannin ƙasashen su ne. In an ce dan me ba ku yaƙi ba, sai America muke tsoro, sai can su karata, amma dai mu za mu kuɓuta insha Allah. Kuma ba za mu yaƙin ba sai sun jagorance mu. In ba su jagoranta ba za mu yi ba. Kakan ba ranar yaƙi kenan. Za mu riƙe alƙur'ani da zikiri da sallah da azumi da zakka da sauran ayyuka. Mu karanta da ƴaƴayenmu, ba su tarbiyya, mu ta nan muke yaƙin. Mu haddatar da ƴaƴan musulmai alƙur'ani, mu koya masu hadisan manzon Allah, mu koya masu tsarki da sallah, mu koya masu ibada, mu koya masu tauhidi, mu ba su aqida mai ƙarfi su zauna. Mun yaƙe su. Amma duk wanda ya baɗansa saka saka sakaka ya je ɗauko aƙidarsa, shi kuma sun yaƙe shi. Mun gane ko? A yanzu ba sai ka ɗau takobi ba. Yi ƙoƙari ba ɗanka tarbiyya, ka koya masa addinin musulunci, ka koya masa aƙida tatacciya mai inganci, ka nuna mar inda kake so ya tsaya ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad. Shike da ka gaba yaƙarsu, duk inda ya je zai dawo ma lafiya kalau. Wa innaka sulaymanahum min ba'di adihim wa danu fi dinikum faqatilu a'immatal kubri innahum la aymana lahum. Ai daga wannan ranar da suka fara sukan musulmai da musulunci, la aymana lahum, babu sauran alƙawari a gare su. La'allahum yantahun. Ku yaƙe su, wala Allah za su hannu su daina sukan addinin ku, wala Allah za su hannu su daina sukan annabinku, wala Allah za su hannu su daina sukan musulmai da musulunci. Idan suka cewa kun zare takobi ƙarƙashin sarakunan ku, za ku yaƙe su. Na'am.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم والله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Na'am. ألا تقاتلون قوما نقصوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. Za mu kwana a nan saboda lokaci ya yi. Gobe za mu fassara wannan aya ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala yake umartar musulmai da su tashi su yaƙi maƙiya musulunci, saboda maƙiya musulunci su suka fara warware alkawari kuma su suka fara yaƙar musulmai. Sai mu ji yadda aka yi da kuma dalilan da ya sa hakan ya faru da kuma umarnin da Allah yake ba su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, Allah ya fi mana kurakuranmu. Yawa, tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, tambaya na farko yana tambaya ne akan azumi.
Na'am.
Ya ce shi ne ya wani yana azumi, Ya yi haɓo.
Sai ya haɓo.
Ya shafa azumin sa ko bai shafa azumin sa ba?
Ya sha ruwa kome?
A haɓo.
Na'am. Arrafu.
Haɓo.
Eh, baya kare azumin sa yana nan.
Na. To tambaya na biyu kuma yana cewa shi ne ya yi alƙawari na bakance haka.
Na'am.
Cewa yana neman wani kamar kwangila ne na gari.
Na'am.
Allah ya ba sa ya gama wannan aikin, zai raba kuɗin guda a gida uku. Sai ya ba
Kaɗan ya haka da lasfikar zan fi ji.
Sai ya ba wa mabukata kashi ɗaya. To shi ne kuma da ya gama aiki, ya gama zai iya ba da wannan kaso ɗaya da biyu uku ba. To shi ne yake neman wai fatawa a wajen malam.
Wanda fatawa zan bashi dan hasada. Wai ya nemi kwangila yawa Allah wa yau. Ya ce irin yadda suke mana ko? Sai bala a taimake mu da addu'a in abin nan ya yiwu za mu yi kaza. Sai dai ka ji labarin ya tsallake. In kuma ya rasa kujerar ya sake dawowa. Ya ce wa Allah in ya bashi wani kujera, duk abin da aka samu na percentage ko zai raba uku, ya raba wa mabukata kaso ɗaya, biyu kuma ya bukatarsa. Bayan abin ya faru sai kuma kyashi ya shiga, ya ga ba zai iya ba da wannan ɗayan ba, kuma ya ambaci abin da suna bakance. Wallahi a gobe kiyama sai ya bayar. Wallahi a gobe kiyama sai ya bayar. Duk abin da aka ambace shi a bakance, in kai shi sai ka cika shi. Allah yana yaban masu cika alƙawarai, yana cewa yufuna bin nazri wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nud'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Shi bakancin da ba za a ce mutum dole sai ya cika ba shine bakance cikin abin da yake haramun. Kace idan Allah ya bani kaza sai na yi kaza, to wannan abin da kace kaza din haramun ne, to ba za ka aikata. Misali, akwai wanda ya ce idan Buhari ya ci zaɓe sai ya kewaye gwangwanin su a tsirara don murna. Kaga yin tsiraici haramun ne, to ba za a ce sai ya cika wannan bakancan ba, sai dai duba wani abu wanda shari'a ta yadda da shi sai mai gurbin wannan bakancan nasa da shi, saboda yin tsiraici din haramun ne. Ko kuma ya ce idan aka yi kaza zan sha ruwan kwata, ko idan aka yi abu kaza sai na zuba ruwa ƙasa na sha. Duka wannan shari'a ba ta yadda ba. In ka zuba ruwa ƙasa ka sha, cuta ka sha, shari'a ko ba ta yadda a sha cuta ba. Ana so kai bakance da abin da yake yardadde a musulunci. Idan Allah ya yi mun kaza zan yi sallah raka'a kaza don godiya gare shi. Idan Allah ya yi mun kaza, nan take in na ji labari zan yi sujjadar shukur. Idan Allah ya mun kaza zan yi azumi. Idan Allah ya mun kaza zan je haji. Idan Allah ya mun kaza na alƙawari zan yi umara. Idan Allah ya mun kaza na alƙawari zan ciyar kamar na sauna. Duka dama a shari'ance an yarda da ayyukan. To wallahi mutum idan ya yi Allah wannan, a gobe kiyama in bai ba sai ya tambaye shi. Ita ce kawai mafita da za a bashi, ya nemo kuɗin bayan Allah ba su kayan su. Kawai ita ce, ba wani manufa sai wannan.
Sai mai tambaya na ƙarshe ya ce malam yana neman shawara ne, ya shirya yin aure a kan aure, amma yana tsoron gudun rigima.
Dawa?
Da matarsa. To, ya ji ya faɗa mata kuma har auren da ya kusa. To malam ya halatta ya yi wannan auren ba tare da ya faɗa mata ba?
To dawa ya ba ta power dole sai an gaya mata aure? Ita wa ka shawarta ka aure ta? Wa ya ba ta power da dole sai ka gaya mata sa ka yi aure? Musulunci bai ce dole sai ka gaya mata ba. In zama yayi daɗi ne sai ka gaya mata, sai ku zauna lafiya. Tana da haƙƙi ka rarrashe ta, ka gaya mata ɗin in ka san cewa ba za ka tada fitinan ba. Amma ka san za ta yi fitina, ka je ka yi auren ka. Wa ya hana ka ka yi auren ka? Ko ba haka ba? Je auren sa, babu wani shar'i da ya ce dole sai ta ji. Idan ta ji bai ɓata ma aurenka ba, idan bata ji ba bai ɓata ma aurenka ba. Amma idan ana cikin zaman lafiya da jin daɗi, je ka gaya mata. In ta tada bore, ka ce Allah ne ya halatta min. In ta ƙi, ka ce tafi gidansu ka auro wata ƙasa ɗakin kawai. Eh mana? Ba shi Allah ya ce kai ta sai ta hana ka? Ko ban ce ya saki matarsa ba, wai misali na ce. Eh, ban ce ya saki matarsa ba, amma idan ta jajirce cewa ba za a yi abin da Allah ya yarda ba, kai kuma dole sai ka yi. Kuma da sharɗi ka isa auren, ka san akwai wanda ya isa ƙarin, akwai wanda bai isa ba.
Na akwai wanda ɗayar ma inda za a raba biyu a bashi rabi, mu za mu goyi bayan a raba a bashi rabi. Ko ba haka? Saboda akwai sharuɗa da yawa bai cika ba. Yana da inda zai aje su, yana da abin da zai ci da su gwargwadon ƙarfinsa. Ba ce irin tuwon gidan alangoro ka bayar a gidanka ba, na irin naka gwargwadon ƙarfinka. Kana da wata sana'a wacce za ta iya kawo ma ko da ₦1,000 ne a wuni, ba kawai don biyan buƙatar kanka ka je ka ta auren 'ya'yan mutane kana mai da su zawarawa, ka je ka ta auren 'ya'yan mutane kana azabtar da su, suna tara yara ƙanana, ka kasa kulawa da iyayen, ka kasa kulawa da 'ya'yayen. Muna so duk wanda ya isa ƙara aure ya ƙara, in mata huɗu ne ka je ka yi in za ka iya riƙewa. Amma ba kowa ya halatta ya mace biyu ba, bare uku bare huɗu, sai ka cika dukkan sharuɗa. Yanzu akwai ƙasashen da suna da ƙa'ida, gwamnati ta shiga cikin harkar aure barkatai ɗin nan. Da za a kawo wannan ƙa'ida a Najeriya, wannan ita ce babban abin da zan yi maraba da shi. Ina tausayin mata a raina, irin yadda aka mai da su a wulaƙance. Wallahi a zamanance a yanzu, rikon da ake wa matan aure a yanzu, idan ka karanta haƙƙin mata a musulunci, haƙƙin mace a musulunci, idan ka karanta haƙƙin mata a musulunci, sai ka kalli yadda muke riƙe mata a yanzu, to riƙon bayi ake masu, ba riƙon 'ya'ya ba, ba riƙon 'ya'ya ba. Akwai abubuwa da musulunci da yawa ya ce a yau mace, da yawa mun hana su, kuma sai mu ƙaro wata. Ba mutum ba ya je aka kawo sadakin yarsa, ya je biya sadakin wata bazawara, kuma a daidai wani lokacin katanga gidansa ta faɗi, langa-langa suka tare, ɗaki ɗaya suke kwana da 'ya'yansa da matar. Ya kai sadakin bazawara da sadakin 'yarsa budurwa. Ɗan kasada. Kuma akwai wanda ya ba labari a Kano shi ma, wani mai mashin ya ɗauke wata shekara, sai ke ba labari a ofis ɗinsu wani mai gadi, mai gadi ne fa, mai ogansa ya ce, wane, a cikin albashinka duk wata ka dinga kawo kaza in tara maka, saboda ina so in ga ka mallaki gidan kanka. Rayuwar Kano ba gida akwai wahala. Yana tara masa, yana tara mar, yana tara mar, har ya ɗauko wani abu shi ma'ana sai ce ga gudunmuwa ta, ya tara. To shi hankalin wannan masinjan ba na gidan ba ne, hankalinsa yana kan aure. Kawai je ce ogan nasa an samu wani gida mai sauƙi, saboda haka wannan asusun nasa a bashi. Oga ya murna, har ya ɗauko gudunmuwarsa ya ce to ga gudunmuwar da na ce zan sa, ya ɗora. Kwana biyu ba a ga masinja ba, shi ya zama ango kawai, ya je ya aure. Uwar gida a gidan haya, amarya a gidan haya, kuma albashinsa ba zai iya riƙe iya uwar gidan ba, bare amaryar. Ya tausaya wa kansa? Ya tausaya wa 'ya'yan da zai haifa? Bai tausaya wa ko matan da ya auren ba. In dai ya isa, ku gaya mara ya auren sa, ita shawarar za mu bashi. In kuma ɗan karambani ne, kawai kai ma yi. Amma in dai ya isa ya auren sa, in taki kawai ya sallame ta, ya hora ta kawai. Wannan shi ne.
Sai mai tambaya na ƙarshe yana tambaya ne akan lokacin fitowar alfijir. A kamar wanda time ne ya kamata mutum ya tsare da cin abinci?
An so a takaita cin abinci tun daga ƙarfe 5:24 zuwa da 25 a cikin yau da gobe. Insha Allah kullum za mu dinga faɗa saboda zai canja, yana ƙara minti 1, 2, 3. Na duba har dai watan ya ƙare ba zai wuce ƙarfe 5:30 ba har watan ya ƙare. To amma dai a yanzu ƙarfe 5:24 a dakatar da cin abinci har zuwa da 20 ma ka bari shi kenan, ba ma sai ka kai da hudun ba. Kiran sallar magriba, faduwar rana kuma za ta faɗi ƙarfe 6:24 ita ma, amma gobe da 5 ne. Ina na da namu gobe da 25 ne, ran Juma'a. Mun gane ko? Insha Allah. To Allah ya saka, Allah ya fi mana abin da muka faɗa daidai, Allah ya amsa mana. Muka kuskure, Allah ya fi mana. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Allah ka yarda da mu, Allah ka yafe mana, ka sa mu cika da imani. Allah ka yarda da ayyukanmu, Allah ka sa mu cika da imani. Iyayenmu da malamanmu Allah ya saka masu. Karkullahu ayyada. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi wasallam.